السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira na 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekarar miladiya 2022. Muna ƙara gode ma Allah Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a masallaci ɗakin Allah, wuri mafi soyuwa a wurin Allah, a cikin wannan masallaci mai albarka na Islamiyya ta Ihya'u da yake nan Shararren Pipe, Ƙofar Ƙaura, a cikin jihar Katsina, domin ci gaba da lakcoci da ɗan uwa babban malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna daga Abuja da ya kawo mana ziyara domin sada zumunci da kuma gabatar da lakcoci a cikin wannan gari mai albarka. A wannan ita ce lakca ta uku wadda malam zai gabatar yau a wannan masallaci, wanda kuma insha Allahu ta'ala wannan lakca ita ce ta ƙarshe a yau a cikin jerin gwanan lakcocin da malam zai gabatar. To wannan ita ce lakca ta uku kuma wadda malam zai yi kullewa da ita insha Allah ta'ala. Gobe malam zai koma Abuja, sai kuma wani karo idan Allah ƙara maido shi domin ci gaba da gabatar da wa'annan lakcoci. Ba tare da ɓata lokaci ba, a zan gabatar da malam domin ci gaba da wannan muhadara, wadda kamar da aka faɗa jiya, ta wannan muhadara ta yau a za ta yi magana ne dangane da wato kamar mu ce 'yan jarida ko 'yan social media ko kuma dai 'yan gutsuri tsoma, wanda lakcar za ta nuna al'amuran da suke kama da ayyuka na munafukai da al'umma suke gabatarwa na haɗa husuma da fitintunu a cikin al'umma, wanda wannan lakca da kanta za ta bayyana kanta daga bakin malam insha Allah ta'ala. Mana addu'a Allah shi ƙara wa malam lahiya, ya ƙara yassare mai ƙirjinsa, ya ba shi isar da wannan saƙo zuwa gare mu, kuma ya sanya mu aiki da abin da malam zai karantar da mu. Malam, bismillah.
جزاكم الله خيرا. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa da fiskoki masu albarka domin gudanar da wannan muhadara wanda aka shirya gabatarwa a yau. Babu wani dogon shimfiɗa da zan yi domin malam ya riga gama bayani, kuma lokaci ya ja sakamakon rashin sanin wuri da tuntun na daɗe a nan. To amma na tsaya inda ina ta jira, lokaci ya riga ya yi nisa. Abinda za a yi magana a kai kamar da malam ya bayyana shine wato magana ita kanta jarida. Amma kafin jaridar, taken muhadara shine khatarun nifaqi alal fardi wal mujtama, haɗarin munafunci, wato yadda munafunci ke fatattaka ɗaiɗaikun mutane da kuma gari gaba ɗaya. Idan aka ce menene asalin bala'i, a tambaye ka menene asalin masifa al'umma, munafunci ne. Kowa ya yadda ba daidai ake yi ba, amma a tafi a haka.
An gane munafunci yayi. Kowa ya yadda ya karɓa cewa abin da ake yi ba daidai ake yi ba, amma a tafi a haka. Ana ganewa? Saboda kada a ce ma wannan wane e abin da kai ba daidai ba ne, ransa ya ɓaci. Gara a tafi a bankare, gara a tafi a bauɗe, to haka ake so. Kuma kar ka kai tunaninka nesa. Misali, da an yi magana irin wannan sai ka hango gwamnati ko? Rabu da gwamnati, ka zo ka kama ɓangaren addini. An gane? A cikin addinin ma akwai inda ya kai masallaci. Shi karan kansa masallacin ana tafiya a bankare, ana tafiya a bauɗe, kowa yana ganin ba daidai ake ba, sai dai a koma gefe, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a. Wannan munafurcin shi za a ci gaba da yi, wannan gutsuri tsoma ita za a ci gaba da yi. Madadin kowa ya fito fili saboda Allah, abu kaza da ake yi ba daidai ba ne, a bari. Ana ganewa? A gyara. To ina tsoron kada in ce Malam Nura ka gyara. Idan na faɗa masa haka, to za mu shiga takun saƙa. Don haka sai mu tafi akan abin da yake ba daidai ba. In na koma gefe sai in ce maka ai abin da yake yi ba daidai ba ne, kuma ga ni tare da shi, kuma mun ce wai musulunci muke yi. Jama'a, ba haka muke ba? Lamurra ba haka suke ba? To sai kuma aka samu bugu da ƙari, Allah ya kawo mu zamanin social media. Duk abin da ya zo a zamaninku yana zuwa ne da fiffike guda biyu. Fiffike na farko shine fiffike na alheri, fiffike na biyu shine fiffike na sharri. Ana ganewa jama'a? Za ka ga ga alherinsa kuma ga me? Ga sharrinsa. Kamar dai yadda mafi yawan abubuwa in ka duba za a ce maka advantages da me? Disadvantages. Ga alkhairai, ga me? Ga sharrinsa. Wannan waya da kuka gani, tun ma lokacin zuwanta kafin a samu yaduwar social media, da wayan ne kawai. Wani ya rubuta littafi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce al-mu'akisatul hatifiyya min tasliyati ila zina. Haka sunan littafin yake, al-mu'akisat al-hatifiyya. Ya yi bayani akan illolin waya, ya yi bayani akan me? Illoli na me? Na waya, yadda suke kai al'umma zuwa ga lalacewa, daga nan har ma a kai dai zuwa ga fanɗarewa. Allah ya gyara zukatanmu. To tunda muna magana kan kafafen sadarwa, kafafen sadarwa cibiya ce daga cikin cibiyoyin jarida, cibiya ce daga cikin me? Cibiyoyin jarida. Jarida abu ne da yake da asali a musulunci. Ana ganewa? Jarida wannan, idan aka ce ma mutum ɗan jarida ne, to tamkar ka ɗauka yana aikin aljanna inda zai aikinsa da kyau, domin yana isar da saƙo ne na alkhairi zuwa ga al'umma. To kuma a duniya ba wanda ya fi saurin samun aljanna irin mutumin da yake yada alheri. Ana gane wannan? Kenan idan da za a yi jaridar yadda Allah yake so. Amma idan ka ɗauki jarida a yau, da an ce 'yan jarida, me ya tunanin da zai zo maka? Eh, da an ce 'yan jarida, don Allah me zai zo maka a zuciya? Masharranta. Haka ne? Yanzu da za a ce maka ɗan sanda, me zai zo maka a rai? A ko kuna tsoro ne? Iyakan me? Da za a ce maka alƙali, wannan alƙali ne kawai, kamar a nuna ma ce ga macuci. Eh jama'a, kuna ganewa? Idan muka ci gaba a haka, malam, sai an nuna an ce ga liman, mutane na kallon ga masharranci, domin an kama mai, an kama hanya. Kenan ya za a gyara al'amuran? Menene matsalar kuma ta ina ta shigo? Shi yasa malamai suka ce wa daurul i'lam wa asluhu. Ana ganewa? Rawar da al'ilam, jarida, ke takawa da kuma asalinta, tazwirul jamahiri Bil ma'lumatid daqiqa shine sama wa al'umma bayanai masu zurfi, cikakken bayani. Aikin jarida ne ta ɗauko labari ta bayar, ta ce yau menene ake cewa na abin nan na labarai na subhanallah, hukumar gudanar da jarabawar sakandare ta saki mai jarabawar yara. Wani ba zai sani ba sai abin ya hau jarida sai ya sani. Jarida ta yi amfani ko ba ta ba? Yanzu kaga ta ba shi mai al-ma'lumat ad-daqiqa. Jarida ce za ta watso cewa ana neman ma'aikata 'yan sanda, ana ganewa, sai matasa su ruga su je su nema. A ina ake samu wani labarin? A jarida. Jarida za ta gaya ma cewa wuri kaza an gina kasuwa, ana sai da rumfuna, kai ko kana so sai ka ruga kai me ka saya. Idan muka yi ta kawo alkairan wannan jarida, a ina ga sai gari ya waye. Asalin aikin jarida, asalinta kenan kafin ta canja. An gane magana? Shine taswirul jamahir bil ma'lumati daqiqa wal akhbari sahiha. Kaji inda aka samu matsala. Aikin jarida ne ba da ingantaccen labari, ba da me ingantaccen labari. Jarida ta faɗi haƙiƙanin abin da ya faru, haƙiƙanin abin da ya mai ya faru. Yanzu da za ka ji labari a ce wuri kaza an yi hatsaniya, an kashe mutane, sai jarida ta buga mutum huɗu, mutum uku na asibiti. Idan ka koma bincike sai ka ji mutum 40 aka kashe, sama da mutum 100. Yanzu wannan labari ne ingantacce jarida ta bayar ko ƙarya ta yi? Ƙarya ta yi. Don haka idan wani abu ya faru a wani gari aka ce mutum kaza sun rasa rayukansu, tsammanin da za a yi mai ƙarya kawai ake, kenan sun fi haka. Da ka ji jarida irin tamu ta ce mutum 10, ƙila mutum 100 ne, haka ne ko sama da haka? Ba don komi ba, don sun yi ƙarya miraran wa tikiraran. Idan mutum ya yi ƙarya ɗaya, ya yi ƙarya biyu, ya yi ƙarya uku, ya yi 10, yanzu ya koma mai maƙaryaci. Jaridunmu a Najeriya, misali nake da Najeriya, sun yi ƙarya ɗaya, sun yi biyu, sun yi 10, sai suka koma maƙaryata a wurin wa? A wurin mutane. Asalin aikin jarida yana nufin ba mutane labari mai zurfi wanda ba su da hanyar sani, da kuma labari na gaskiya, wal haqa'iqu thabita was salima, da ba mutane labarin da ya tabbata kuma labari mai lafiya, labarin da ya tabbata kuma labari wanda yake lafiyayye. Menene amfanin wannan labarin da ake kawo jama'a? Sai ce allati tusa'idu ala takwini ra'ayin sa'ibin. Wannan ke sa mutane su samu fahimta kyakkyawa, su gina duk wani abin da za su gina akan tunani mai kyau. Idan ka samu ingantaccen labari daga jarida, ka ɗauki wannan labarin za ka yi gini a kai, to duk abin da za ka gina zai zama mai lafiya, saboda asalin labarin da ka samu menene? Na gaskiya ne. Labarin da ka samu mai lafiya ne. Amma idan aka baka labari mara lafiya, idan kai kuma ka tashi gini, za ka yi gini mai mara lafiya. Jama'a, kuna fahimtar maganar nan? Ina son mu gane asalin jarida ne. Asalin jarida ba illa ba ce. Mu ya aka yi tamu ta zama illa, kuma suwa suka maida ta haka? Ana gane wannan ko? Kuma menene rawar da munafurci ya taka a ciki? A yau kowa ya san Najeriya, haka ne? Musamman 'yan kudun Najeriya sun iya kama midiya. 'Yan kudancin Najeriya, almost ka ce 90% na jaridan Najeriya na 'yan kudu ne, haka ne? Malam, jaridu na kudancin Najeriya, akwai lokacin da na fidda wani ƙasar, dukun sani, jarida guda tara ta buga ni, jarida guda tara, babu ɗaya da ta faɗa alkhairi. Ana ganewa? Jarida guda tara, su karan kansu da za ka ɗauko bayanansu mutadariba, bayanan na dukan juna.
Wannan yana dukan wannan, wannan yana dukan wannan. Jaridu na kudu babu wanda ya faɗi alkhairi. Shekara nawa nake wa'azi? Shekara nawa nake da'awa? Sun taɓa zuwa sun kafa abin ɗauka, sun ɗauka sun yaɗa? A'a. Amma yanzu sun samu wani kaset da suke so su yi magana a kai, ina cewa a zaɓi musulmi. Ana gane wannan ai? Ina cewa kaza, ina cewa kaza, ga wani Islamic cleric ko ba gaba ya ce kaza from northern Nigeria, kaza kaza, in the person of kaza kaza ya ce kaza. Kai dai ka san a banza in kudu ba su buga ni, haka nan ga banza ba su buga ni, ko ba haka ba? To mu dawo 'yan gida. Akwai wata Gimbiya FM. Gimbiya FM ba daɗewa suka ɗauki wani ƙasar da ne magana tun da akan zaɓe da muke tunkara. Ina kira ga 'yan takara guda huɗu musulmi, arne guda. Ba haka ake ba? 'Yan takara manya guda huɗu musulmi, arne guda ɗaya ne a ciki. Idan arna suka taru suka zaɓi nasu, mu muna iya samun me? Muna iya samun matsala. Aikin malamai ne da masu wa'azi su yi kira a zo a daidaita. Haka ne? Sai ne kira cewa 'yan takarar nan su janye su bar wa mutum ɗaya, musamman wanda ya san baya da ƙarfi, ba zai iya kai labari ba. Ai ban kira sunan kowa ba, cewa musamman na yi bayani wanda ya san ba zai iya kaiwa ba, ƙarfinsa bai kai ba. Don akwai damben da in ana yi, kai karan kanka ka san ba damben ka ba ne. Eh, akwai abin da kai ka san ba da kai ake yi ba, ka koma gefe, ba ka iyawa. Wannan bayani da na yi cewa wanda ya san baya da ƙarfi ya koma gefe ya janye wa ɗan uwansa don mu tara hankalinmu wuri ɗaya, ya zama namu ne shugaban ƙasa, kar a wayi gari waɗancan sun ci zaɓe. Sai wannan gidan jarida Gimbiya FM sai ya ɗauki wannan kaset, sai ya juyar da wannan kaset cewa na ce wane ne abin nan, Injiniya Rabiu Kwankwaso ya janyewa Alhaji Atiku Abubakar. Wai ni na faɗi haka? Babu inda na faɗi haka. Duk yadda na kai da ba da siffa da wani bayani, tun da ban faɗi hakan na kira suna ƙarara ba, ba wanda ya isa ya rubuta ni a jarida ce na kira suna. Idan ka ce na ce wane ya janye, ko haka ka fahimta, fahimta ka ce. Ni bayani na yi. Mai hankali dama ai kukan mai na ke cewa kukan kurciya menene jawabi ne, mai hankali yake mai ganewa. To a bashi mana kukan kurciya shi. Tun da ban ce wane ba, yanzu da na ce arne guda ɗaya, na kira suna, amma nan ba wanda bai san arnan da nake nufi ba. Amma ba yadda ka iya ni cewa ne arne, ko ba ka ba? Na batta a haka, to kai ma sai ka batta yadda na batta. Sannan a ciki dai bayani cewa nan gaba dole malamai su yi ittifaki a fidda mutum ɗaya, a gaya wa jama'a su zaɓi ɗayan nan su bar sauran, don kada a yi zubar gadi gaba ɗaya. Jama'a kuna gane wannan? Sai aka samu wata jarida ita kuma abin nan Daily Times ko Hausa, sai ta naƙali ta ɗauki bayanin Gimbiya FM, ita ma sai ta watsa ƙaryar da Gimbiya FM ta yi mani, sai wannan ɗaya jaridar ta ɗora. Me nake so in kawo yanzu? Waɗanda suke zage-zage a social media suna zagi na, na ce ɗan takararsu ya janye. To labarin da aka kawo musu ne karkatacce, ba ingantacce ba. Ana ganewa? Sai suka yi gini, ana ganewa, akan tunanin da ba mai kyau ba. Inda sun bi ƙur'ani da ba za su yi haka ba. Duk wanda ya kawo labari, wani zai ce ai a BBC na ji. Uwar ƙarya kenan, kanwa uwar gami. Ta daɗe tana wa iyayenmu ƙarya, da muka zo ta ɗora a kanmu. BBC ba, VOA ba, Jamus ba, duk maƙaryata ne, ɗaya ɗaya ne suke yin gaskiya. Jama'a muna gane wannan? Yanzu wannan gidajen jaridu da suka ba da labarin da ba ingantacce ba, sai waɗanda suka yi gini suka gina akan labarin da bai tabbata ba. Alhali Allah ta'ala yana cewa ya ku masu imani, In ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani ya zo muku da labari, sai ce me? Fatabayyanu, ku yi bincike. Da abin da ya kamata, idan kana ganin na ce ɗan takararka ya janye, sai ka ɗauki waya ka kira ni: "Wane, e, ka ce ɗan takararmu ya janye?" Kaga yanzu fatabayyanu, ko ba haka ba? Sai in ce na ce ko ban ce ba. Amma dan wata jarida ta baka labari bai nuna daidai ba ne. Bai kai sati guda ba, na ga wani shafi da sunana da hotona, wani bakon shafi. Sai na screenshot, ina so in tura wa yara in ce, "Ku kuka buɗe wannan shafin?" Shafin yana da mutane zai kai kamar 300 zuwa 500 members, ba zan iya tunawa ba, wanda ke nuna cewa sabon shafi ne. Amma an buɗe wannan shafin da me? Ni da sunana aka buɗe wannan shafin. Ana gane wannan? Daga cikin waɗanda wala'alla kun ji su sun ta maganganu a kaina, ina so zan ba da wani misalai ne a kai, ba maganganun da suka yi ba, wannan ban damu ba. Me nake so in ce? Daga cikin abin da kunne na ya ji, ɗayansu ya faɗa cewa ni ne na ɗauki na zo masallaci na yi masu raddi. Sannan bayan na yi masu raddi a masallaci, na ce a daina muƙabala da sauransu. Sannan na ɗauki hotunansu na saka a jikin raddin, kuma na tura a shafi na. Jama'a, kuna ji wannan magana? Wai haka na yi. Na farko dai, wannan shafin sunana ne, hotona ne, amma ban san da shi ba. Wannan abin da suka faɗa an saka na hotonsu, har yau ni ido na ma bai gan shi ba. Ana gane magana? Ni ban iya sanya bidiyo na in saka hoton wani ba, ban iya ba har yanzu, saboda bai cikin aikin da ya kama ni. Kamar yadda ka san kwamfuta ko laptop, aikin da ya shafe ka, wani typing kawai ya iya, saboda typing din kawai yake yi. Wani akwai abin da ya iya. To ni na wannan abin da ya shafi social media, abin da na iya shi na iya. Akwai abin da ban iya ba, ƙila dan bai kama ni ba ne. Jama'a, muna ganewa? In ya kama ni dole zan iya. Yanzu wanda ya zo a matsayinsa na mai wa'azi ya ga cewa lallai gashi na sa hotonsa, sannan na masa raddi, ina ga akwai buƙatar ya neme ni idan yana magana akan musulunci ne. Jama'a, muna ganewa? Idan ana magana akan me? Akan musulunci ko? Sai aka wayi gari sai aka yi gini kan wannan abin da aka gani. Daga cikin bayanan da ake gaya wa duniya cewa ni ne na sa hotonsu na aibata su, ai kaga ba mamaki in sun zo sun rama. Jama'a, kuna ganewa ai? Yanzu sun rama ne, amma sun yi gini ne akan labarin da bai tabbata ba. Muna gane wannan? Idan za mu kawo wannan misalai suna da yawa har sai ma gari ya waye, wanda wani zai zo ya gini, wane ya ce kaza. Na sha ganin wa'azina, idan ina wa'azin sai a ɗauko hoton Atiku a sa, a ce Atiku nake suka. Wani lokaci a ɗauko hoton Atiku a sa, a ce shi nake wa kamfen. Ni ba ni na sa hoton ba. Wani lokaci a ɗauko hoton Tinubu a sa. Kusan in ba mutum ɗaya ba a cikin 'yan siyasa, ban cika kama sunan wani ƙarara ba, sai gwamnan da ya yi fice a wajen adalci, gwamnan jihar Borno ko Babagana Umar Zulum, gwamnan da kowace jiha suke fatan Allah ya ba su gwamna irin Zulum. Haka ne ko ba haka ba? Duk Najeriya, kudu da arewa, kowa na fata Allah ya ba shi gwamna irin Zulum, saboda abin da ake gani na me? Na zahirin tausayawa al'umma, gwargwadon kwatantawa na yaran naku, no one is perfect, amma gwargwado. To shi ina kiran sunansa akan mimbari, ina kiran sunansa a wurin karatu, ina wa gwamna Zulum addu'a da fatan alkhairi. Jama'a, muna gane wannan? Idan wani ya yi ba daidai ba, ba sai na faɗe shi ba, shi ma na faɗe shi ne don saura su yi koyi da shi. Idan kaga an sa hoto na, an sa hoton Zulum, to ni ne magana, wannan gaskiya ce. Amma in ba shi ba, kaga an sa hoto na da wani gwamna, wai gashi ina magana kan wani gwamna, wannan ƙarya ce da za'ida ta 'yan jarida wanda suka saba. Jama'a, mun gane waɗannan 'yan misalan? Me yasa na tsaya a wannan gaban? Domin nan ne tushen inda karatun yake, tushen karatun kenan.
Gwargwadon yadda labari na gaskiya lafiyayye ya zo ga mutane, akan wannan labarin za su yi gini. Idan labari mara lafiya wanda ba na gaskiya ba ya zo ga mutane, akan shi za su gina tunaninsu. Jama'a, ko muna gane wannan? Wannan shine abin da za su yi. To sai dai malamai sun ce yanqasimul ilamu ila qismaini. Jarida ta kasu gida nawa? Gida biyu. Mu riƙe wannan. Jarida ta kasu gida nawa? Gida biyu. Bari mu je gida na farko. An samu wani babban malamin musulunci, a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Mukhtar a Shankiti, Allah ya ji kansa, da ya zo bayani yake cewa jarida ta musulunci, don akwai al'ilam al-islami, akwai al'ilam al-yahudi al-nifaqi. Ana ganewa? Malamai suka ce ilamun islamiyun al-hur, za mu ji bayani nan gaba. Ilam islami al-hur, wanda shi ɗa ne ba bawa ba. Jarida ta musulunci ta fi kowace jarida 'yanci, domin ta fi ko'ina bayyana gaskiya, domin ita jaridar musulunci tana ɗauko labaranta ne daga ƙur'ani da sunna, sai ta fesa wa duniya. Ai kaga iyakar gaskiya kenan ko a ce Allah ya ce, iyakar gaskiya kenan ko a ce annabi ya ce, sai ko wanda ke magana madadinsu, ana ganewa, yake ƙoƙarin isar da saƙon Allah ko manzon Allah. To sai ɗaya jaridar, ita ce jarida ta Yahudu wanda ke ƙunshe da munahunci. To wannan shine kashe-kashen jarida guda biyu. Kamar kana tambayan Imamu Shankiti mecece jaridar musulunci, sai ce ga takenta: ilamun anillahi walillahi, ilamun anillahi walillahi, sanarwa daga Allah kuma a yi domin Allah. Sanarwa daga wa? Daga Allah. Sama wa mutane labari daga Allah. Malam ya zo ya mana tafsiri na Suratul Ikhlas mu gane Allah. Ya gama yin aikin jarida, ya isar da saƙo. In dai isar da saƙo shine aikin jarida, to malam ya yi. Ko kuma ya ɗauko wani labari mai kyau na ilimi da zai amfane mu, ya ba mu shi domin Allah. Ya ba mu shi domin wa? Domin Allah. Jama'a, na zo muku da wani labari da zai amfane ku, ku taru a masallaci in zo in zube muku shi. Sai mu taru mu zauna. Idan ya zo ya tsaya gabanmu a masallaci, sai ya ce to labarin da nake ɗauke da shi, za a fitar da abu kaza da abu kaza a gwamnatance wanda zai amfani al'umma, da wane da wane da wane ku shirya wannan abu, in ya fito ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake yi. Ana gane wannan ai? Ya zama ya yi wannan aikin domin Allah. Yanzu ya yi aikin jarida. Madadin mu ga talla a jarida, sai mu ga talla ina? A masallaci, wani ya miƙe ya mana bayani domin Allah. Hasali ba za mu samu wannan labaran ba sai ta hanyar mun kashe kuɗinmu. Ba sai mun sai jarida da kuɗinmu ba, sai mu karanta. To ga wani ya zo ya ba mu saboda Allah. Jama'a, muna gane wannan? Wannan yana cikin wato ainihin ɓangaren jarida na ainihin musulunci. Ya ce adatun wa wasilatu hamlin wa naƙali madaminul wahayi, hanya ce ko ka ce wata na'ura ce da ke ɗauke da abin da wahayi, saƙon Allah yake ɗauke da shi, al-ma'asum, wanda yake wato katangagge, da kuma abin da ke faruwa shine waqa'iul hayatil bashariya al-yawmiyya, abubuwan da ke faruwa a rayuwanmu na yau da gobe. Ana ganewa? Ko dai a samu saƙo daga Allah ko saƙon abin da ke faruwa tsakaninmu yau da gobe, da sharaɗi ya zama na gaskiya. Da sharaɗi ya zama na me? Na gaskiya. Idan ka samu labarin abin da ke faruwa a yau, ka zo ka ba mu labari yadda labarin yake, to yanzu ka yi jarida irin jaridar musulunci. Idan ka yi ƙari, ka yi yahudanci. Idan ka yi ragi, ka yi mai yahudanci. Imamun Shankiti da ya kawo wannan bayani sai kafa hujja da ayar Ƙur'ani. Sai kafa hujja da me? Da ayar Ƙur'ani. Wace aya ce? Faɗin Allah ta'ala: Akan kissar alhuda-huda, babban ɗan jarida alhuda-huda, wanda Annabi Sulaiman ya duba ya ce maliya la ara alhuda-huda am kana min al-ghaibi. Haka ne? Ina alhuda-huda, ko yayi kusufi ne? Daga ƙarshe Annabi Sulaiman ya ce alhuda-huda ya je yawo ba da izini na ba, la'u'adhibannahu azaban shadidan, na yi alkawari babu shakka sai na mai azaba mai tsanani. Haka ne ko? Aula ya tiyanni duk dogon magana, aula ya tiyanni bi sultanin, shi nake so in kawo. Abin da kadai zai hana in mai hukuncin, ina yanke ayoyin ne a lura, abin da kadai zai hana in hukunta shi, aula ya tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da wata hujja gamsassa, wani dalili karɓaɓɓe, shi kadai zai hana mai hukunci. To daga nan fama kasa ghaira ba'idin, ko bai daɗe ba sai ga alhuda-huda. Alhuda-huda, eh, Annabi Sulaiman yana neman ka, ka yi laifi, ka fita ba da izini ba, zo ka yi bayani. Yana zuwa ya ce a hattu bi ma lam tuhitu bi, maganar doguwa ce, wajituka min saba'in bi naba'in yaqin. Na ba labari ba, ko ba shi ba ne? Abin da ya fara cewa Annabi Sulaiman, a hattu bi ma lam tuhit bihi, na samo ilimi, na samo bayanin da kai ba ka da shi. Haka ne? Ina ɗauke da labari bima lam tuhit bihi, wanda kai baka san shi ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqinin, na zo maka daga garin Saba'a da labari na tabbas. Kaga nan an zubar da na ƙarya kenan. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Menene labarin? Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhu. Can an samu akasi, mace ce shugaba. Matsala ta farko. Sai dai matar ba hakan wallasa ba ce, wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun azim. Kaga duk labarai ne na gaskiya, don a san matar, a san yadda za a fuskance ta. Ko yaƙi za ku yi, kuna buƙatar information, sojojin sun kai nawa, haka ne? Ya faɗin garinsu, kilomita nawa ne garin, soja nawa gare su, wani irin makami gare su. Wannan shine labarin da alhuda-huda ya ɗauko. Idan da aikin jarida bai da muhimmanci, da Ƙur'ani bai ɗauko labarin ba. An gane ai? Yake cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Na zo na tadda matan nan da ita da mutanenta suna bautar rana ba Allah ba. Wannan shine asalin aikin annabawa, shine karantar da tauhidi, a bauta wa Allah a bar wani Allah. Haka magana take? A bauta wa Allah a bar wani Allah. Kuma duk manzanni na nan yana da'awa, bai san barna na ci gaba a can ba. Wani ɗan jaridan ne ya gano masa akwai wani gari da ake bautar wani Allah? Alhuda-huda. Ana ganewa? Labarin alhuda-huda akwai ƙarya a ciki? Babu. Labarinsa ya yi taimako ko bai yi taimako ba? Dalilin labarin alhuda-huda, Bilkisa ta musulunta, jama'ar ta suka musulunta, musulunci ya yi ƙarfi, aka ci gaba da bautar Allah, aka daina bautar wani Allah. Jama'a muna ganewa? Aikin jarida ya yi rana ko bai ba? Ashe mu duk wani ɗan jarida sai dai ya zo mu bashi ilimin jarida daga Ƙur'ani. Ashe asalin ilimin ka ina ne? Ƙur'ani. Ƙaryar da ka samo kuma daga Turawa ne. Ana ganewa? Daidai ƙaryar ciki wannan da kai da Turawa, ka san daidai kwanar da kuka tsaya suka baka. Shi Bature, ba Yahude, duk abin da zai siya ya ƙarya, domin a kan ta ya ginu. Ka je ka karanta history na secondary school, za ka ji an ce Ɗan Fodiyo jihad. Duk ba mun karanta ba ƙarƙashin darasin history, wai Ɗan Fodiyo jihad. Kaga wannan zalunci ne. Idan mutum na so ya baka labarin Ɗan Fodiyo, ya gama waye uban Ɗan Fodiyo, waye uwar Ɗan Fodiyo, tun nan za ka gane Ɗan Fodiyo na ƙwarai ne, domin ya fito daga tsatson ƙwarai. Ubansa malami ne mai da'awa, uwarsa malama ce mai da'awa da karantarwa, a hannunta ma ya haddace Ƙur'ani. Kaga tun daga nan za a gane gidan da ya fito. Amma da yake suka shi za a yi, Ana so a gwada wa duniya ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne, fitinanne ne, sai aka datsa. To wannan tsari ne na Yahudu. In kana neman ƙarin bayani, ka karanta littafin da aka ce Manhajul Yahudi fi Tazyifi Tarikh, irin hanyoyin da Yahudu suke bi domin kawo canja tarihi, kawo tarihin ƙarya. Idan an waye gari sun canja tarihi, sun kawo na ƙarya, to malam, littafin Allah ma da ke hannunsa ai sun canja, ko ba haka ba? Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Wanda ya iya tsaurin ido ya canja maganar Allah, domin kai ya canja maka magana ba mamaki. Ana ganewa ai. Da haka idan 'yan jarida suka kuntuka ƙarya, ba na mamaki, domin dama maƙaryaci ne ya yi ƙarya, ba abin mamaki ba ne. Inda maƙaryaci ya yi gaskiya ne, sai mu ce abin mamaki, yau ga maƙaryaci ya yi mai ya yi gaskiya. Amma dama maƙaryaci ne sai ya yi ƙarya, shikenan kawai. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wannan a taƙaice shine jaridar Musulunci. Menene taken jaridar Musulunci? Alwuduhu wa saraha. Musulunci komi nashi wuduhu ne, yana yin sa ne a fili, ba nuku-nuku, wa saraha, da ƙarara. Babu abin da Musulunci ya taɓa yi nuku-nuku. Duk abin da Musulunci zai ba nuku-nuku, ya yake yin sa? Ƙarara. Jama'a, muna gane wannan? Ka gaya mun abin da muke yi a Musulunci a ɓoye. Faɗo mun ɗaya. Eh, aure za a yi fa a Musulunci, sai a ce wane ɗan wane da wance ɗan ƴar wane, wane ɗan wane ya auri wance, kuma ma sadakin kaza ya ba da, shaidu gaban wane da wane. Haka ne? Wanda ba shine ƙarara ba? Duniya ku shaida. Eh, idan an yi kasuwanci ana neman wasu su shaida. Komi namu a Musulunci muna yin shi mai ƙarara muke yi. To kaji taken mu kenan ai. Wal adal wal amana. Duk abin da za mu yi muna yin sa akan adalci da me? Da amana. Adalci da me? Amana. Jaridar Musulunci wannan shine takenta. Alwuduhu, bayyana abu yadda yake, ba magu-magu, sannan da yin mai ƙarara, sannan a cikin bayanin akwai amana. Ko da tari na yi, idan za ka cire tarin nan sai ka nemi izini na. A nan ne za mu zo magana kan in short video. Haka ne? Baya halarta, na faɗi wannan a karatu miraran wa takararan, baya halarta ina waya da Malam Nura ko Malam Hassan in yi recording magana shi ba da izininsa ba. Baya halatta in yi recording maganarsa sai na gaya mai cewa ina so zan yi recording maganar da muke yi, ka yadda? In ya ce ya yadda, sai in yi recording. Yanzu ɗan jarida nawa yake kiran mutum suna magana sai ya recording, an jima sai ka ji ya sake shi, haɗa ma wani take zai masa, ko ba haka ba? Sanata wane ya ce kaza, gwamna wane ya ce kaza, ba haka suke yi ba? A Musulunci haramun ne kai recording maganar mutum ba da izininsa ba, kowaye. Sannan baya halatta third party, wani mutum ya san maganar da muka yi da kai in ba da izini na ba. Muna ganewa? Baya halatta. Bare kana wani abu da matarka ko wata mace, in zo in ɗauke ka bidiyo, baya halatta. Wai don ina so in gwada wa duniya kai ba na ƙwarai ba ne. Ba shine ba? Ba iyakata kenan ba? Baya halatta. Ba ka recording mutum sai da izininsa. Kai, hatta hands free, idan da yau wani zai kira ni, ni yake so ya magana da ni, to bai halatta in sa a hands free ba, bai halatta ba sai na gaya masa zan sa ka a hands free, mutum ɗaya ko biyu ko uku za su ji, ka yadda? Idan ya ce ya yadda, sai in sa shi a hands free. In ya ce bai yadda ba, sai mu magana ni da shi, domin ni ya kira ba sauran mutanen ba. Ko da matarka ce a gida, kana gida na kira ka a waya, bai halatta ka sa ni a hands free matarka tana ji ba. Don da ina son kiran matarka sai in kira ta. Ya ƙwarai kuwa, ya ƙwarai ba haka ba? Ni ba matarka da kira ba. Wa na kira? Kai na kira. Da wa zan magana? Da kai. Ya za ka invite mu third party? Ya za ka kira mun wani wanda baya cikin maganar mu har ka sa hands free yana ji na? Ba adalci. Jama'a, muna gane wannan? Babu adalci a ciki.
Yau akwai waɗanda za ka kira su a waya, sai su mai da kiran kamar na group, sai ya inviting mutum 10 su shigo. Kai da shi kuke magana ba, amma sai ya shigo da sama da mutum 10, sai ya mai da shi conference. Ko ka sani ba turanci nake ji, wai kaji wai suna abun conference. Ka ji don Allah, ka ji wani zalunci. Da izinin wa? Jama'a, idan conference zan kira, ban san hall ba. Ba akwai da kuke ce conference hall ba, ku iya ja ba. To wai idan ina son yin conference, ina za ni? Amma tun da na kira ka a waya, da ni da wa nake magana? Kuna gane wannan? Daga yau in kana yi, ka gyara. Kada ka kuskura kai recording mutum. Kar ka sa wayarka a automatic abin da recording. Jama'a, kuna fahimta? Akwai abin da muna gani ba komi ba ne, sai an tare mana zunubin shi ranar tashin alkiyama. Wani zai ga zunubin ya fi girman gida ko ya fi girman masallacin nan, sai dai ya hausa mai zauna don bai iya ɗauka, bai iyawa. Ya tara kaya bai sani ba. Akwai wanda ranar tashin alkiyama idan aka zo aka gan shi akan zunubin shi a zaune, sai dai a yi mashi mai eh ato eh ya tara kaya amma na banza, ko ba haka ba? Mara amfani. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka wannan gaba kira ne gare mu, mu gyara halayenmu. Ana ganewa? Mu gyara halinmu. Sai masu zuwa su yanke bidiyo. Malam, ni yanzu ina ganin bidiyo na an yanke, ni ba ni na yanke ba, ban ma san wanda ya yanke ba. Idan ɗan siyasa ya ga bidiyo na kamar yana mai kamfen, ba wai don ya samu lada ba, a'a, ya sa bidiyon ne don ya talla siyasar shi, amma da sauti na da hoto na. Ni kun bai ban ko kobo ba, kuma ba bai nemi izini na ba. Da zo ake gaya man wani, ban so in kira suna, mun tafi gaida wata yayarmu, take cewa wane kaza yanzu da bidiyon kama yake kamfen, ko wane kaza da bidiyon ka yake kamfen. Wanda yake sa bidiyon nan na san shi, suna da takun saƙa da gwamnatoci, shi ɗan siyasa ne. Ana ganewa ai. Yana ɗaukar bidiyo na ya sa kamar ina wa abokan hamayya shiraddi. Bai nemi izini na ba, ban aike shi ba, ban sa shi ba, shi ma bai sa bidiyon don Allah ba, bai sa don ya samu lada ba, kuma ba ya samun lada, ko ba haka ba? Ya saka ne don biyan bukatarsa ta me? Ta siyasa. Yau fa idan wani ya faɗa da wani suka yi saɓani, sai je ya ɗauko bidiyon Albani yana magana kan wani abu, sai ya sama wancan, wai wancan ya jiga abin da Albani ma yake cewa. Saboda Allah, domin sa Albani ya wa'azi, domin sa Malam Jafar ya wa'azi, amma yanzu an ɗauko bidiyon shi an yi hujja. Ba wai an tura bidiyon ba ne don ku amfana da ilimi, an tura ne don a yi ma wani raddi da shi, ko ba haka ba? Allah ta'ala ba mu iko mu gyara. Matsalar tana da yawa. To kaji, to mu je kai tsaye zuwa ga shi munafunci. An gane ai? Dan ba munafunci a addininmu. Bai yiwuwa kana musulmi kana munafuki, ya zai yiwu? Ana ganewa? Wancan magana jarida da nake yi da kaza, an ce komi namu karara, ai kafirai ne suka zo wajen Annabi suka ce, ya Rasulallah, ko ya Muhammad, mun yi iyayenmu, ka bar wannan zagin iyayenmu baka bari ba. Mun yi iyayenmu, ka bar abin da kake yi baka bari ba. Jama'a, muna ganewa? Yanzu abin da muke so dan a zauna lafiya, yau za mu je tare da kai a bauta wa Allahnka a masallaci, mu ma za mu ma kara a bauta mashi. Gobe sai ka zo a bauta wa Allahnmu, kai mana kara, kaga sai mu zauna lafiya. Kamar dai yan interfaith, yau ku raka wa'annan coci, gobe su raka ku masallaci. Galiban haka suke yi. Ana ganewa ko? Irin haka yan interfaith, wahadatul adiyan da sauransu. Da suka gaya wa Annabi haka, sai Allah ya hutar da Annabi. Allah bai bari Annabi ya ba su amsa ba, duk da zai iya ba su amsa. Sai Allah ya ce, kul, ka ce, magana ba taka bace, ta wace, amma gaya masu. Kul, ka ce, ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, Ka san yanzu sai a ce a daina ce musu arna, a daina ce musu kafirai, a ce musu kirista. To Allah me ya kira su? Arna. Qul ya ayyuhal kafiruna, ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna. Wasu na bautar gunki, wasu na bautar Annabi Isa. Akwai bambanci? Da mai bauta wa gunki da mai bauta wa Annabi Isa akwai bambanci? Babu. Dukkan su mushrikai ne, bautar wani Allah suke. Yasa Allah ce musu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, har zuwa ƙarshe. Ƙarara kenan ko alwuduhu wa saraha. Akwai wani da ake ce mishi Adi ibn Hatim, wanda Annabi ya ritsa shi. Annabi yake cewa, "Adi, ka musulunta." Ya ce ina da addini, ni kirista ne, kaza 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 kaza. Ya ce ba kuna bauta malaman ku ba? Adi ya ce ba ma bautan malamai. Wai da Annabi yake gaddama. Ya ce Annabi ya tambaye shi, ya ce ba suna halatta muku haramun ba? Ya ce gaskiya ne. Ba suna haramta muku halal ba? Ya ce gaskiya ne. Ya ce fatilka ibadatu, ai bautar su kenan. Don haka Adiyu, ga shawara, aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta da dukiyarka da mutuncinka. In ba haka ba musulunci zai murkushe kai fita kanka. Kaga Annabi bai tsaya masa magu magu ba. To shi wannan abin shine musulunci. Munafunci shine kishiyar wannan, a riƙa yin mai nuku-nuku. Shi yasa malamai suka ce munafunci yumathilu khataran haqiqiyan alal fardi wal mujtama. Munafunci hadari ne akan ɗaiɗaikun jama'a da kuma yanayin zamantakewan. To kaji, wa annal munafiqin, jama'a ku ji wannan magana, wa annal munafiqina, da mun san abin da muke, lalle munafikai ajdaru bil iltifati ila adawatihim, su ya cancanta mu juyar da kiyayya gare su. Kuna gane maganar nan? Yanzu ba akwai kafirai ba ko ba kafirai? To ya kamata ƙiyayyenmu ga munafukai tafi ƙiyayyenmu ga kafirai. Ina jin ba ku bayyance ni ba. Ƙiyayyenmu ga munafukai tafi tsanani akan ƙiyayyenmu ga kafirai. Mu ƙi kafirai 100%, su munafukai mu ƙi su 200% ko 1000%. Ana gane magana? Dalili, wannan yana tare da kai amma yana girbe ka. Ai Annabi ya sha wahala da munafukai fiye da wahalar da ya sha da kafirai. Ana ganewa? Ba lokacin da zan kawo misalai, amma wahalar da Annabi ya sha da munafukai ta fi wahalar da ya sha da kafirai. Malam, sai da aka zo za a yi yaƙi, an zo wa Annabi yaƙin ƙare dangi, yaƙin taron dangi. Wayanda yake zama da su gari ɗaya, Yahudawa, sun kwance alkawari, sai ya zama na gaba sojoji, bayan Annabi sojoji. Yanzu iya mutanen da Annabi yake da su, da su yake fatan ya yi wannan fada, ya kare kansa da jama'arsa, ya kare kansa da wa? Da jama'arsa. Malam, sai da Annabi ya zo ya leƙa ya ga duk mutane sun watse sun bashi, duk sun tafi. Shi ne Allah yake gaya mai, daga cikinsa akwai masu cewa inna buyutana auratun. Ya Rasulallah, gidana ba abinci, ba tsaro, zan je in dan kare gidana, a mun uzuri, na so in tsaya tare da kai in baka kariya, amma gidana ba mai kare iyalina, ba abinci ya Rasulallah. Ana ganewa irin haka, inna buyutana auratun. To Allah ya tona asiri ya ce wa ma hiya bi aura. Yadda ya faɗa gidansa na buɗan ba buɗan yake ba. In yuriduna illa firara. Allah ya ce ƙarya yake munafuki. Gudu yake so ya yi, ya ga mutuwa ne zai gudu ya bar Annabi cikin haɗari, ba naka ba ne dama ba, she tafi. Shine Allah ya ci gaba da bayani, walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atawha wa ma talabbathu biha illa yasira. Munafiki, munafiki bala'i ne. Malamai suka ce su suka cancanta mu mai da hankali akan ƙiyayya da su. Ga su da baki, wa in yaqulu tasma' li qawlihim. Malam, idan munafiki ya zo yana magana sai ka saurare shi. Munafiki ba, in ya zo yana bayani sai ka saurare shi. Ai wane kaza kaza ne, wane kaza kaza ne. Malam, idan ka shiga tarkon munafukai, Kai ba ka da wayo, ba ka da ƙarfin da zai fidda kai, sai dai Allah ya fidda kai. Duk mutumin da ya shiga tarkon munafukai, wallahi ba mai iya fidda shi sai Allah. Annabi Muhammad, duk da ana masa wahayi, malam, da ya shiga tarkon munafukai suka tasa annabi a gaba, ba wanda ya fidda annabi sai Allah. Ana gane waye? Shi yasa sai da Allah ya ce ya hazarul munafiquna an tunazzila alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi sudurihim. Ko munafikai na tsoron kar a saukar da wata sura da za ta faɗa abin da ke cikin zuciyarsu. Kai malam, da Allah ya ci gaba da zazzaga, Allah ya ci gaba da bayani dalla dalla akan munafikai, sai da Umar ɗan Khattabi ya tsargu, ya zo wajen Huzaifa ya ce, Huzaifa, kai ne annabi ya sirranta da kai, ya gaya masu waye munafukai, domin Allah ya mai filla filla, akwai sunana a ciki don in gyara, kar in je wa Allah a munafiki. Huzaifa ya ce ba sunanka, baka cikin munafukai. Umar ya ce alhamdulillah. Saura ma suka taso su ji ko suna list, ya ce a'a, don in an ci gaba da faɗi za ta ɓaci. Akwai wanda za a zo a ce wani kai ne na uku, ko ba haka ba? An samu mai a bar magana a rufe, a ce da Allah zai bayyana munafukan cikin mu kunya za a ci, sai a ji kunya. Amma ga mu a rufe, kowa ka gani Muhammadu ne ko Abdullahi, lahiya lahiya, ko ba haka ba? Eh, lahiya lahiya. Amma da za a gwada ma zuciyarsa, to baƙin zuciyar shi ya fi baƙin gawayi. An gane ai? Shi yasa duk wani annabi ya sha fama da munafukai. Ƙaruna ba cikin ba, bai ce ya imani da Annabi Musa ba, bai ce ba, ya ce yana tare da Annabi Musa, amma shi ke kullawar sharri. Annabi Musa yana wa'azi, sai ga wata mata da Ƙaruna ya ɗauki nauyinta, aka bata kuɗi da rundume man ciki, waye miki ciki? Sai ta nuna Annabi Musa. Eh, ga Ƙaruna a gaba, sahun gaba, a cika sahu, shi ne a gaba. Ashe shi ya injiniyarin komi, ya connecting komi, ya riga kowa zuwa masallaci ya zauna. Eh, ya gama haɗa wayar, abin da ya rage bom ɗin ya tashi, sai ya zo ya zauna kamar ba shi ya haɗa shi ba. Aka ko nuna shi, ko annabin Allah ne. Da aka yi addu'a, malam, sai ga matan nan tana tambulte sama ta ƙasa, sai ga ƙwarya ta yi waje. Aka damƙe ta, wa ya sa ki? Ta ce gashi. Ka sha gaba. Kar ka ga wani alhajin birni ya sha uba uban riga, ya zauna sahun gaba daidai bayan liman. A'a, ba nan take ba. An gane ai? Munafunci bala'i ne. Allah ta'ala ya ce wa in yaqulu tasma'a liqaulihim. A wata ayar Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda in yi magana a duniyan nan, magana za ta burge ka.
Suna gyara sama.
Ana ganewa? Akwai daga cikin mutane tayyib, ana ji ba ko? Allah ta'ala ya ce daga cikin mutane akwai wanda man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda in ya faɗi magana a dai duniyan nan za a saurare shi, maganar shi za ta burge ka, ya iya shiryo bayani. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, kuma yana gwada maka shi na Allah ne, zuciyar shi lahiya lau take. Allah ya ce ƙarya yake, wa huwa aladul hisab, ya fi kowa faɗa da abin da kuke yi. Wallahi wani yana iya baku kuɗin da'awa, kuɗin da'awa, ya sayo wa malamai motoci. Ana iya samun wanda zai riƙa sayo wa malamai motoci, yana sai musu gidaje, yana ɗaukan nauyinsu, kuma yana zuwa gefe yana cin mutuncinsu, yana girbe su. Ai kaga idan ya zo ya sayo malamai motoci, ya sai musu gidaje, sai ka ji ana ce mai baban addini. Ashe shaidanin addini ne, ba baban addini ba ne. Ana ganewa? Waɗanda suke zama haɗari ga addini a bayyane masoyan addini ne. Waɗanda suke zama haɗari ga annabawa a bayyane mutanen annabawan ne. Waɗanda suke zama haɗari ga da'awa da malamai a bayyane mutanen malaman ne. Ana ganewa jama'a?
Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi. Me yake yi? Li yufsida fiha. Idan ya bar wajen, me zai kulla? Barna. Wa yuhlika al harsa wan nasl. Wal munafiquna ummalul yahudi wan nasara. Duk inda munafikai suke, ejen ejen ne na Yahudawa da Nasara. Ana ganewa? Duk wani abu da ka gani ana cin mutuncin musulunci a duniya, ba a samun nasara sai da musulmi. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Duk jihar da ka gani, jiha ce da ke da rinjayen musulmi. Jiha da take da rinjayen musulmi, zan ba mu misali da jihar Taraba. Jihar Taraba, lokacin da aka yi census, cewa kusan kaso 60 bisa 100 musulmai ne. 60 na yana nan dai a Google wanda aka yi census. Idan musulmi ne kaso 60, ya za a yi arne ya gwamna? Ai ba zai yiwu ba. To amma wasu musulmai ake amfani da su a biyo hanyar da za a biyo a karya 'yan uwansu musulmi, sai a ɗora arne. Kuna gane jama'a? Haka abin yake faruwa. Ba yadda za a yi makiya musulunci su yi nasara sai da yawun wasu musulmi, sai da taimakon wasu musulmi, ko dai taimakon bayanai da sauransu. Yanzu ba ana fama da bandit ba? Eh, to yau fa an wayi gari idan mutum zai yi tafiya, bayewa matar shi sallama, sai in ya kai garin ya gaya mata, saboda bai san matar shi ko tana cikin ko haka ba. Ah, mace nawa ta ba da mijinta a karɓi kuɗi? An yi ko ba ba? Gani ga wane? Eh, ɗa nawa ya ba da ubansa? Budurwa nawa ta ba da saurayinta? Ko ba haka ba? Mutum nawa ya ba da sirikinsa? Ya ce ya tara kuɗi, ku riƙe shi, ku ɗan tatsa, ni ma in samu. Nawa aka yi? Malam, kai sallah a masallaci, kana so ka ce musulmi ku sani addu'a zan tafi Nijar, ba za ka yi haka ba. Sai dai in ka je Nijar sai a ga wata lamba mai plus. A'a, da an ɗauka ce ni ne wane, ce wane daga yana, ce ai na taho Nijar, saboda kada ya sanar a haɗa baki da ku a kama shi. Ana ganewa? Irin wannan aikin ba sa samun nasara sai da yawun wasu mutane. Haka ne? To haka munafiki yake. Kafirai ba sa nasara a kanmu sai da wasu munafukan cikinmu. Kun fahimci bayanin? Haka abin yake. To mu je. Don haka munafukai yufsiduna almujtama'ati ifsadan aziman, suna lalata gari lalatawa mai girma. Shi yasa Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. To kaji, ai kaga kwanan baya Turji har aya yake kawowa, wai Turji yake cewa wai Allah ya ce abin nan menene, inna dina inda Allahi islamu. Turji, to kaji, ato Yawa.
Fi lahar alƙawli. Wala ta'rifannahum.
Eh, yanzu don Allah, idan Turji yana tsoron Allah, wai yana wai abin da ake cewa abin nan Sheikh Bello Yabo ba shine ce ba su tsoron Allah ba mutanen Allah ba ne? Wai ana wa Malam Bello Yabo raddi. Eh, ana wa Malam Bello wai Turji. Wato abun mamaki yake bani. Ayar Qur'ani a bakin Turji, wai yana wa ɗan jarida bayani, shin ba Allah bane ya ce inna dina inda Allah islamu? Turji, ka ji don Allah. Kuma kaga aya ce, amma Turji ya imani da Ƙur'ani? A'a, ba ruwan Turji da Ƙur'ani. Ƙur'ani bai da alaƙa da Turji ko ta nesa ko ta kusa. Shin kuma ku gane ba? Turji ba mabiyin Annabi ba ne. A'a, mabiyin Annabi baya kashe mutum.
Ba a zubar da jini. Duk mabiyin Annabi Muhammad, Annabi ya ce ɗayanku kada ya zo min ranar tashin alkiyama akwai jinin wani a wuyansa. Mutum nawa Turji ya kashe? Ba na Annabi ba ne. Da yana tsoron Allah da bai kisan kai ba. Ah, idan ana maganan kawo aya, akwai wanda ya kai Shekau? Amma da ka ga Shekau ka san ɗan wiwi ne. Eh, da ka ga Shekau ka san Shekau ɗan ƙwaya ne. Shakaka shakaka, ko ba kai ba? Shakaka shakaka. Kai da ka ga Shekau ka san mashayi ne. Mai hankali wanda bai sha ƙwaya ba, malam, lahiya lau, bai sa wuƙa yanka wuyan wani. Eh, wallahi jama'a, mafi yawan lokaci ko kaza za a yanka, na fi so in miƙa ma yara ko in miƙa ma wani ya yanka. Ni dai ba ni na yanka ba, amma dai zan ci. Ana ganewa ko? Idan ba dan sunna ba ce ka yanka ragon layyarka, to ni dai ban yanka ba, ba zan yanka ba. Amma tun da sunna ce, dole za ka yanka. Ba abin da yake damuna a duniya irin na zo wucewa in ga mutane suna biki, a danna sa za a yanka, ce malam bismillah. Eh, a rasa wanda zai ɗaure sai ni. A'a, tare da cewa ya halatta, amma dai da wani zai yanka ya yi mani. Amma kawai zan wuce lami lahiya lahiya lahiya, zan wuce ka kira ni ka ce awa wala. Ai da wato an rena malamai, wai malamai suke yanka ana ba su kai da kafa. Eh, duk wanda aka mai haihuwa ko zai yanka kaza, sai a ce a kai wa malam yanka, sai a aika wa malam da kai da kafa. Haba malam, ai malam ba kai da kafa nake son ci ba, ƙirji. To kaji, ƙirji da cinya. Allah ta'ala ya hore mana mu siya da kanmu. Ina amfanin kai da kafa? Haba malam. Allah ya gyara zukatanmu. Jama'a, munafukai sun daɗe suna ɓarna. Idan aka ce me yasa kuke ɓarna, sai su ce gyara muke yi. Walidhalika yafrahuna bi musibatil mu'minin. Duk inda munafiki yake, in mumini ya shiga masifa yana farin ciki. Yau wa yake saurin buga labarin da ba daɗi? Ɗan jarida. Yanzu nan ba wa'azi muke yi ba, daga kyamaran mu sai wayan mu ta yin live. Haka ne ko ba haka ba? Ina BBC? Ina America? Ba alheri muke faɗi ba, su zo su yaɗa mana. Amma da za a ce yau an kashe wani a nan wurin, wallahi ba a kai safe sai ɗan BBC ya zo a masallaci kaza a da ladani malam wane, wata hatsaniya ta taso an kashe malam wane. Jama'a kuna ganewa? Inda ya haɗa barna ne, to BBC gaba take da sauran gidajen jaridu. An ce ku daina ɓanna, za su ce inna ma na hannu muslihuna. Eh, ka gaya mai inda ake abin arziki BBC ta je ɗaukowa, sai dai na tsiya. Eh, wani ya kashe wani, wani ya buge wani, wani ya ƙona wani, wani ya yi, duk da ka ji labari a BBC wani ne ya zagi wani galiban. To haka suke faɗi. Idan aka shiga masifa suna farin ciki, haka munafukai suke. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Idan wani kyakkyawa ya shafe ku, ran munafukai sai ya ɓaci. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan mummuna ya same ku fa, yafrahu biha, sai su yi farin ciki da wannan. Akwai siffofin munafukai guda 50. Guda nawa? Bayanin Allah ya taimake ku ban gan shi ba, na so in zo muku da shi, kuma na san ba zai muku daɗi ba. To sai Allah ya taimake ku ba gaba ɗaya ban gan shi ba. Na neme shi na rasa, amma na iya tuno ƙwara biyu ko uku. An gane ai? Wannan zan ba ku ɗanɗano ku tafi da shi. Ɗanɗano. Idan Allah ya kai mu wata haɗuwa, ya kamata waɗannan suna 50 Alamomi 50 a ji su. Kai ka san ba yadda za a yi 50 ɗin nan ka fita, bai yi ba. Eh, yawa magana ce a zo a bace in ji a gida nawa nake a cikin 50, gida nawa na shiga, kai ma gida nawa ka shiga. To je ka san yadda za a yi ka fita, kar a je lahira a haka. Ni ma in san yadda za a in fita, amma kai ka san 50 ɗin nan ka fita salin alin, kai da kamar wuya. An gane jama'a? Min abraz sifatil munafikin, fitattun siffofi na munafikai. Siffa ta farko, at-tarabbusu bil mu'minin, yi wa mu'minai jiran dako, yi wa mu'minai jiran dako. Idan kai mutumin kirki ne, munafikai suna jiran wani aibun ka ya bayyana su yada. Za ka shekara 50 kana wa'azi ba su yada ba, ran da aka same ka da wani ajizanci na ɗan adam, kai ne shafin farko a America, a VOA ko a BBC. Eh, breaking news, wai kaji sunan shi kuma. Kai jama'a, wai breaking news, eh, labari da ɗumi-ɗuminsa, wai da ɗumi-ɗuminsa, eh, labari na gaggawa da ɗumi-ɗuminsa. A tarabbus, suna nan suna jira. Malam, ka je kai ta kirki shekara 50, ba ruwansu da kai, ba ruwansu da kai. Suna jiran ranar da rana za ta ɓaci. Wallah za ka yi mamaki ina suka samu hotonka. Wani mutum ɗan shekara 47, an gane ai, an kama shi ya yi sata a lungu kaza, an yi kaza, amma an ce asalin shi ɗan kaza ne. Malam, zuriya kama ba za ta tsira ba. Ana ganewa? Haka suke, at-tarabbusu bil mu'minin. Allah ta'ala ce allazina yatarabbasuna bikum, su ne masu yi muku jiran dako. Fa in kana lakum fatahun min Allah, in kun samu wata nasara daga Allah, qalu alam nakum ma'akum, sai su ce ai muna tare, a zo a ci ganima tare. Idan kafirai suka samu nasara a kanku, sai su ce wa kafirai muna tare, eh, ba ma mun yi muku aikin kai komo ba da kai gulma, muna tare. Wannan siffa ce ta munafukai. Siffa ta biyu, alhairatu shadida. Ko a yaushe munafukai cikin taraddudi suke. Munafukai, ko ka ce munafiki, bai iya zama da muminai ya natsu. Ko ya zo cikin muminai, sai ya riƙa jin inda ya zauna wurin na cizon shi, sai ya tashi ya koma wajen wayancan, ya tsokano bayani, ya zo ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kai can. Alhaira, Allah ya ce muzabzabina baina zalika, su munafukai suna nan suna yawo a tsakanin wannan, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ana ganewa ai, ba su tare da muminai, ba su tare da kafirai, muzabzabina baina zalika, suna nan tsakiya. Munafunci bala'i ne. Ka fito sak Ahlus sunna ne, ka ce ni Ahlus sunna ne, babu gudu babu ja da baya, ka tsaya haka. Ana ganewa ai? Yawa, kar ka tsaya sunna sunna sunsuna sunsuna, ana sunna sunna, ana sunsuna sunsuna, a rasa ina ka kama. Tafi sak. To kaji a tambaye ka ce ni ne as-salafi, e ko ba haka ba? Kai daga jan as-salafi ka san magana sunna ma ai an riga an wuto dan sunnan ma madara ake yi. Eh, gidan gaba madara ce ake. Ka ce kai Ahlus sunna ne, ka tsaya haka. Me ma'ana Ahlus sunna? Mai bin annabi sau da kafa, ba shi da Ahlus sunna ba? Na uku, duk inda munafiki yake sai ka same da riya. Riya, yi don a yaba, yi don a gani. An gane ai? Shi yasa malam mai kuɗi, ɗan kasuwa mai yi don Allah, sai ya raba tirelar gero 10 ba a san yayi ba. Ya kira wannan ya ɗau buhu 2 cikin sirri, ya kira wannan ya ba shi suga. Ba haka suke yi ba mutanen Allah? Amma idan ɗan siyasa zai yi rabo, kai jama'a, a tsaya a ɗauke ku ta gaba, a ɗauke ku ta baya, a ɗauke ku ta sama, a ɗauke ku ta ƙasa. Malam, sai ka ga mutum da ƙullin shinkafa a hannu mudu 2, amma hotonsa guda 10. Eh, to kaji, to malam, mutumin da ya ba ya tara limamai ya ba su abinci yana ɗaukar su bidiyo, Yana ɗaukar su hoto a iyaka kenan. Limamai, shugabannin al'umma, ya tara su, wai ya kira su liyafa, ko ya ke riƙa ɗaukar su hoto, yana ɗaukar su hoto. In ya gama sai ya ce alhamdulillah for successful kaza kaza kaza, yau mun yi nasarar ciyar da mayunwata. Ko ba haka ba? To kaji, ba za a yi dan Allah ba sai an yi haɗa. Shi yasa idan mutum na da ciwon munafunci da ciwon riya, ko da Makka ya je, yana jifa shedan da hannu ɗaya, yana ɗaukar hoto. Ana ganewa ai, wai yana haka. Kaji, wai alhamdulillah yanzu mun gama jifa shedan, sai ya sako hoto. Haba jama'a, wanda riya ne. Wani yana sujada yana ɗaukar hoto, ya aje ƙur'ani a gabansa yana karatu, ya ba da ɗauke shi hoto, ya nuna muku shi mumini ne, gashi a masallacin Annabi yana karanta ƙur'ani, Allahu akbar. Eh, to kaji, abu nawa Allah ya maka kuma bai nuna ka ba? Za ka ƙirga don kawo Allah ibada sai ka gaya wa duniya. Riya alama ce ta munafukai. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, munafikai suna ha'inta Allah kullum, wa huwa khadi'uhum, Allah da maida musu ha'incin su. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa. Sallar ba dan Allah yake ba, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Duk wanda kaga yana ibada yana sakawa a social media, malam, ba mai ibada gaske ba ne. Mai ibada gaske ibada shi tafi ƙarfin social media, sai dai diwanin mala'iku. Record na yaran naku. Wanda ke ibada ta dan Allah, to ibadarsa ta fi ƙarfin a recording ɗinta a zuba ta a ina, a Facebook ko a abin nan ina, sai dai na mala'iku su rubuta. Allah ya gyara zukatanmu. Wa haula il khawanatu min abna'i jillatina, munafikan nan fa ƴan uwanmu ne, cikin mu suke, amma suna aiki a kanmu ne ba gare mu ba. Ana ganewa? Wallahi jama'a, wata rana na yi wa'azi, wannan ya faru a unguwanmu. Wa'azin ma ɗan ƙarami ne, kun san akwai ɗan ƙaramin wa'azi, irin nasiha nan ta masallaci da aka yi la'asar, sai na miƙe ina nasiha. Akwai wani mutum wanda na san shi, yana cikin waɗanda suke matsa mani akan da'awa. Wallahi na san shi sarai, dan yayi ba ɗaya ba biyu ba goma ba, hako dole na san shi. Ina wa'azi sai ya ciro wayarsa, sai ya danna recording in faɗi wani abu. Ana gane waye ai man jarida. Ka sa abin da ya faru? Sai ya je ya ji wani yana ba da labari akan wa'azin da na yi, yana man ƙarya, maudu'in ma da na magana daban da wanda yake faɗi. Ai na miƙe a masallaci kaza na ce kaza. To duk da dai wannan shi ma ba so na yake ba, amma sai ga waccan tashi ta yi zafi, abin bai kamata ya kai haka ba. Shi kaiwa ne abin da ka ce ya yi magana bai magana a kan shi ba gaskiya, ni ina masallacin kuma gabana akai. Sai wannan ya ce wallahi, ya rantse da Allah, abin da ya faɗa gaskiya ne a kaina, kuma mutane suka yadda. Sai ce to ai Allah ya sa ni na yi recording, sai ya ɗauko ya kunna. Niyyar recording ɗin fa ba don taimako na ba ne, amma Allah bai yadda ba sai da aka yi amfani da recording ɗin aka taimake ni. Ana ganewa? Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Ba ni na tsara wannan tsarin ba, ban yi wa'azin ma domin 'yan waje ba, wanda muka yi sallah kawai ne wa nasiha. Kuma in baka gane baka kalubalance ni gani ga ka. Shi yasa in ka ji ana munafiki munafiki, kaka ɗauka wani, a'a, ɗauka kai ne, ai kai ne munafikin. Ai ya za ka yi ka gyara? Da na ji ana maganar munafiki in ɗauka ni ne. Kuna ganewa? In ban yadda ni ne ba, ba zan gyara ba.
Ba zan gyara ba. So don haka 'ya'yanmu ne. Har ma wani magabaci yake cewa yukhadi'unil aduwwu fala ubali. Idan maƙiyi ya yaudare ni ban damuwa, dama na san menene maƙiyi ne. Sai yake cewa wa abuki hina yakhda'uni sadiqu, abinda ke sa ni kuka wanda na amince mawa ina tare da shi, duk yana tare da sirrina, a waye gari ya mai illan munafiki kenan. Allah ya gyara zukatanmu. Jama'a, wai tuntuna a falle ɗaya nake, amma bari in yi tashin baku guri dan na san kun gaji. Yace inna minal musifi, yana daga cikin abin bakin ciki, bal minal khatari jiddan, hadari abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya, minat tadlilil ilami, na ƙarya a jarida. Debora, sadda aka kashe Debora la'anatullahi alaiha, Debora, jaridun ƙasar nan babu wanda bata buga an kashe Debora ba. Haka ne? Debora laifi ta yi aka kashe ta. Don haka akwai ire-iren Debora a arewa miliyoya, dubun dubata, ba wanda ya kashe su saboda ba su yi laifi ba, ko ba haka ba? Amma mutanen da aka kashe ƙasar Inyamurai, uwa da 'ya'yanta, me suka yi? Jaridun ƙasar nan sun yi kwana 3 ba su buga wannan labarin ba, sun ƙi bugawa saboda 'ya'yansu ne suka yi. Yana daga cikin abin bakin ciki abin da ke faruwa a Najeriya, a ɓoye gaskiya, a tadlil, ko a karkatar da mai gaskiya. Yanzu ba a ƙasar nan a jarida wani ya ga dama ya je ya sako ga yanan ana rigima a Lagos, ana kashe-kashe, alhali wani tsohon bidiyo ne na shekara 10, don ya haɗa mai ya zama tadlil. Wa sana'atul akadhib, da ƙirƙirar ƙarya, alamar al-ayyami wa shuhur, kullum haka ake yi, yanayin watanni haka ake yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya ti alan nasi zamanu, wani zamani zai zo wa mutane, ko ka ce alan nasi sanawat, yusaddiqu fiha al-kadhib, za a riƙa gaskata mai ƙarya. Yanzu nan kowa ya san BBC makaryata ne, VOA makaryata ne, Jamus makaryata, duk mun san makaryata ne. Amma mun wani da ka ce mai annabi ya ce, gara ka ce BBC ta ce. An gane ai shi ko ba gane ba? Bari in baka misali. Idan azumin Ramadana ya zo, akwai wanda za a ce an ga wata, sai ya buga waya ƙauye, yaya an gani? Duk bai yarda da kowa ba, sai ya ce wai ganin rediyo. Ba haka suke faɗi ba? Ganin watan rediyo. Alhali jiya shine ikamo BBC ƙiƙiƙiƙi, ba rediyo ba ne? Me yasa ka yarda da abin da aka faɗi? Wai shi baya ɗauka azumi sai ya kira baban shi. Duk duniya makareta ne banda baban shi. Sai ya kira ubansa a ƙauye ya tambaye shi, in uban ya ga wata ya ɗau azumi, in bai gani bai ci gaba da cin abinci. Ba haka suke yi ba? Eh, to mun ji naka uban shi kaɗai ne mai gaskiya, ko ba haka ba? Mu je a haka. Da rediyon da ka karyata, rediyo zai gaya maka cewa ubanka ya mutu, a sanar da gudu za ka yi gida. Haka ne ko ba haka ba? Ya aka yi yanzu rediyo ya gaskiya, ɗazu ya karya? Ya kamata rediyo in makaryaci ne makaryaci ne, in mai gaskiya ne mai gaskiya. Ana ganewa? Ba kowa ke kallon wannan ba. Annabi ya ce zamani zai zo ana gaskata makaryaci, ana karyata mai gaskiya, ana amincewa maha'inci, ana ha'intar da mai gaskiya. Shi yasa annabi ya ce idan za ka yi magana, falyaqul khairan aw liyasmut. Akwai munafunci, akwai alheri cikin munafunci. To falyaqul khairan aw liyasmut. Shi yasa duk wanda zai munafunci sai ya ci mutuncin wani. Annabi ya ce jinin musulmi a wajen musulmi haramun ne, jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa. Kai amfani da jarida ka zubar da mutunci na ko in zubar da naka haramun ne. To kaji shine jarida irin ta munafukai, ta Yahudawa, wanda asalinta at-tadlilu bil ma'lumat, karkatar da gaskiya, wal haqa'iq allati laysa laha alaqatun bil hadath. Wallahi wani abun da yan jarida suke faɗa bai da alaka da abin da ya faru. Ana ganewa? Musamman social media, musamman me social media. Wani malamin ma ya mutu, Sai a ɗauko tsohon bidiyonsa, sai a ce malam wane ya yi kace-kace da wane. Kai, don Allah ka ji, yana kabari ma ba za a bashi ba. Wai malam wane ya yi kace-kace da wane, ya mutu fa, ko yaushe ya dawo ya kace-kacen, amma haka za a faɗi. Allah ya tsare mu. Wal ilamul mudallal yaj'alu min al-amri akbara bi kabir. Ilam, kuna ganewa? Ilam, jarida takan girmama abu ɗan kaɗan ne, amma sai ka mai da shi mai babba ko a tada hankali. Jarida, malam, in kana biya wa jarida sai
Aliyu Kaduna daga garin Abuja da ya ziyarce mu, mai taken wato haɗarin munafinci a kan ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma, yadda irin tasiri mummuna yake gudana cikin al'umma ta hanyar munafinci, wanda kowa sani cikin wannan zamani yana cikin abubuwan da muke fama da su a yanzu. To mun san lokaci ya ɗan tahi ƙwarai da gaske, a za mu ɗan ba ɗan uwa minti 5 ko bai kama da haka ya ɗan yi ta'aliki. Ɗaya daga cikin 'yan uwa da suka rako malam daga Abuja, babban malami Imam Hassan Almisiri, ya ce a baku haƙuri, wannan zuwan da ya bai zo da kayan Misiran ba, haka dai ya zo da kayan Najeriya, ba kamar wancan zuwan ba. Amma insha Allah dawowar da za su yi, tunda ana buƙatar ganin shigan mutanen Misirawa, to insha Allah zai zo da su. Amma dai yanzu ya zo da kaya ne irin namu na 'yan Najeriya, sai a haƙuri, insha Allah karo mai zuwa malam zai shigo da kayan Misira. Allah ta'ala ya samu dace. Bari a ba ɗan uwa Malam Hassan ya yi ta'aliki a taƙaice kayan a kabbar sallah.
على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya gama magana. Fatan mu dai Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma da kuka ba da haɗin kai na saurare, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a cikin ƙwaryar ayyukan ku na alkhairi. Malam Nura da ya yi sanadiyan wannan karatu, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Malam Nura yana da igiya biyu, Allah ya ƙara masa igiya ɗaya, ta zama igiya uku. In ta zama igiya uku, Allah ya ƙara masa igiya huɗu. Ba ku ci amin ba? Ko kuna farin ciki ne? To malam ya ce zan yi ta'aliki, ban cika so in yi ta'aliki ba, musamman idan lokaci ya ja, saboda akwai waɗanda sun zo daga nesa. Dan in ka je waje zaka ga mashina da yawa, wasu ma kila daga can suka zo unguwar da ban san sunanta ba. Allah ya saka muku da alkhairi. To malam da ya ji hankalinmu sosai, amma ina ga taken laccan malam ɗayan biyu kamata ya ko ta zama kukan kurciya. Eh, ban ji ba. Jawabi ne, amma wa ke ganewa? Mai hankali. Ko kuma ya zama gyara kayanka. To ina ga cikin biyu na ya kamata karatun malam ta ɗauki ɗaya daga ciki. Wanne kuka zaɓa? Eh, wanne kuka zaɓa? To baba ya ce kukan kurciya, ɗan baba ya ce gyara kayanka. Kenan na baba za mu ɗauka ko na ɗan baba? Ai ta yaro kyau, me ake cewa, ta yaro ba ta ƙarko, amma ta babba fa. To mun ɗauki ta baba, baba mun ɗauki taka. A cikin abin da malam ya gaya mana, ya kawo mana kissan alhuda-huda. Ka ɗauka kai ne alhuda-hudan. Da yawa malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sai ustazu sai ya ɗauki labari, sai ya je kai wa malam, "Malam Nura, wane ya ce kaza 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 a kanka." Shi kuma Nura sai shi ɗan ya zo sai ya masa maka, sai ya mai da shi, sai ya rufe mai ido, sai ya dinga ganin wannan ba mutumin kirki ba. To Malam Nura da ustazu, kai Malam Nura zama Annabi Suleiman, ustazu kai kuma ka zama mai alhuda-huda. Da alhuda-huda ya kawo labari, Annabi Suleiman ya yadda? Bai yadda ba. Sai ya ce sa'anzur. To an samu matsala a to now. Sai Annabi Suleiman ya ce sa'anzur, a sadaqata am ban ji ba, am kunta min alkadhibin. Zan bincika in gano labarin da ka zo min. Duk da sanda ya kawo labarin fa, sai da ya ce Na zo da labari ne khabarin yaqin. Ya ce wallahi labari ne tabbatacce. Amma Annabi Suleiman a matsayin shi na babba sai ya ce zan bincika in gane cewa da gaske kake ko ƙarya kake yi. Kai ma malam, idan ustazu ya kawo ma labari, ce ne zan bincika in ga da gaske kake ko ba da gaske kake ba. Dan kaka ce mai ko ƙarya kake yi, ya ce malam ya ƙaryata ni. Zan bincika da gaske kake yi ko ba da gaske ba ne, ka bincika. Annabi Suleiman da ya tashi bincikan, wani ya tura ya je bincika? Wa ya tura? Shi ne mai binciken. Ya ce ga takarda mai rubutu na sentence guda biyu, sentence biyu ko ya rubuta, ya ce gashi: innahu min Sulaimana wa innahu Allah ta'alu alayya wa atuni musu. Abinda kawai ya rubuta kenan. Ya ce ma alhuda huda, amsa, kai ne dan bincike, kai ne EFCC, kai za ka je ka binciko labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Je ka kai musu duk abin da suka ce, ka zo ka ƙara bani labari. Annabi Suleiman babba ne, yana da experiences da yawa, yana jin labarin. Yanzu a matsayinka na baba, yaron ka yana zuwa ya sharara ma ita, kawai kallon shi kake ka gano shi, ba haka ba ne? Inda gaske ne ka gano shi, in ƙarya ya ma lafwar dauran, in ji Misrawa, lafwar dauran, ka gano inda ya sa gaba. Annabi Suleiman a ƙarshe ya gano labarin gaskiya ne. To kai ma sarki, kai ma ɗan siyasa, kai ma malam, in an kawo ma wani baƙi-baƙin labari, yi ƙoƙari ka bincika, sai ka gano ina aka sa gaba, sai ka yi aiki akan wannan labarin. Babban malami, Allah ya ji kansa, Ibn Qayyim, wa kalamuhu Qayyim. Na shiga ɗakin Malam Nura, na ga littafai sun cika min gaba, kawai sai na ga wani littafi Alfawaid. Jawo shi da nai ina buɗawa, sai na ga wata ibara mai kyau wadda ta burge ni. Zan gaya muku wannan ibaran ta zama muku wasiyya. Ibn Qayyim yake faɗi cewa man Arafa nafsahu ishtaghala bi islahiha an uyubin nasi. Dan Allah ku riƙe wannan magana: man Arafa nafsahu ishtaghala bi islahiha an uyubin nasi. Wanda ya san kanshi, wanda ya san kanshi, sai ya ƙoƙarin gyara kanshi, ya manta da aibobin mutane. Ya za ka san kanka? Liman masallaci ne yana nan ciki? Akwai liman, shine limamin ko? Liman, ban dan ma tambaya guda ɗayan Allah. A cikin ƙwaryar masallacin nan, memba nawa ne suke sallah a cikin masallacin nan? Eh, bai sani ba. A ina so ka ban lamban ne ai. Man Arafa nafsahu kenan, ka san kanka. Sau nawa muke da shi? Eh, sau biyar. Kowane sau mutum da yake ɗauka? Ba akalla ba, kawai ka ce mutum kaza. Kowane sahu yana cin mutum 17, 17 yake ci. Sahu biyar, mutum nawa kenan? Mutum 85. Kaga kenan yanzu dan siyasa ya zo kan ya ce to liman, a cikin masallacin ka mutum nawa ne za ku ga daren Lailatul Qadari? Ya kamata ka san mutum nawa ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karanta mana. Allah ya sanya mun saurara da kunnen dama kuma ya shiga cikin zuciyarmu. Allah ya sanya bai shiga cikin kunnen dama ya fita ta kunnen hagu ba. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah rabbil alamin. Wannan shine a majalisinmu na ƙarshe wanda kuma muka samu a gabatar da shi a wannan masallaci. Ba sani ko malam na da jawabin ƙarshe ba. To malam kila zai jawabin fata alkhairi na ban kwana da mutanen Katsina da kuma dukkan ɗaliban ilimi da sauransu, sai mu
Da yadda karatu ya riga ya gabata, to ne zan ba kaina shawara da 'yan uwana musulmi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da al'umma. Duk al'ummomi in ka zagaya Afirka gaba ɗaya, da wuya ka samu wanda suka kai Hausa Fulani haihuwa. Eh, Allah ya wa wannan ƙabilu guda biyu albarka haihuwa. Haka ne? Ina faɗin wannan ne akan yaƙini. Duk mutumin da ya kai shekara 70 a duniya, Yana da yara 15, to za ka samu yana da jikoki ƙarshe sun tasan ma 50. Eh, kaga shi kaɗai ya zama mai yana iya kafa gari, ko ba haka ba? Me yasa nake faɗin irin waɗannan maganganu? Saboda ina kallon yanzu, ka kalli can, mafi yawan masallacin nan kaso 90 matasa ne, kaso 90 matasa ne. To wannan yawan da Allah ya mana taimako ne Allah ya mana. Babu abin da ya kai jari irin Allah ya ba ku ɗan adam. Ɗan adam ba aibu ba ne. Da haihuwa aibu ce, da Allah bai roƙa wa Anas ɗan Malik ba. Haihuwa alkhairi ce, amma ana so kowane mutum a mai da shi mai amfani. Idan ka samu bayarabe guda 10, tara suna da sana'a. Idan ka samu bahaushe 10, tara ba su da sana'a sai bambaɗanci. A yi haƙuri, ina magana ne da 'yan uwana, musamman in ina magana a jihar Katsina, domin ko ina na je ina ji a jikina cewa ni baƙo ne, amma ban da jihar Katsina, tunda ni ba Katsine ne uwa da uba. Ana ganewa ai? Yawwa, ni ba Katsine ne uwa da uba, kuma ba ni da garin da ya fi jihar Katsina, domin idan aka yi har za ku gani na dawo nan da 'yan kullun kayana, kawai dan cirani ne. Me nake so in kawo mana? Allah ya taimake mu, amma mu ba mu yi abin da za mu taimaka wa kanmu ba. Eh, yau da za a tashi yin POP a masallacin nan, wallahi ana iya ɗauko ɗan wata ƙabila ko a ɗauko ɗan wani addini ma ya shigo masallacin ya yi, domin shi ya iya. Eh, ka je ka saurari ko huɗu ba da na yi akan zammul batsala, zargin zaman banza, zaman kashe wando. Yanzu ana samun matasanmu na ɗan yunƙurawa, amma abin ya yi rauni. Da ka ga matasa zaune, to matasanmu ne. In ko za a zauna ba sana'a, za a yi gulma, za a ci naman mutane. A same ka a matsayinka na ɗan makaranta, makaranta sana'a ce, domin radda ka fito da kwalin sana'a kake yi, ko malamin makaranta ko lecturer ko kaza ko kaza, sana'a ce. Ko a same ka kai fenta ne, ko a same ka kai iron bender ne, ko a same ka, ya zama dai kowa yana da amfani. Idan kowa ya zama yana da amfani a cikinmu, za a daina ce mana taron tsintsiya ba me ba shara. Jama'a, ana ganewa? Ina mana wasiya, 'ya'yan nan da Allah ya ban mu, wato 'ya'yan nan da Allah ya ba mu kyautarsu, kada mu ƙyale su kara zube ba tare da mun ɗauki mataki na ganin sun zama masu amfani ba. Idan mutum ɗaya zama mai amfani, sai amfani da duniya. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani, wani abin mutum ɗaya ya ƙirƙiro shi saboda mai amfani ne cikin jama'arsa. To ina mana wasiya da mu zama masu amfani. Wani amfani kake bayarwa kai? Kai ma da kai nake, wani amfani kake yi? Ke ma da ke nake, wani amfani kike yi? Wannan shine wasiya ta gare mu: jin tsoron Allah da tsayuwa akan abin da Allah ta'ala ya halice mu domin sa, bauta masa da kuma sana'a da abin da ainihin muka tasa a gaba. Wannan jiha tamu, muna roƙon Allah ya kawo mata zaman lafiya, Allah ya kawo mata zaman lafiya, Allah ya kawo mata zaman lafiya. Allah muke roƙo ya zaunar da wannan jiha lafiya. Shugabannin jihar, muna roƙon Allah ya taimake su, ya ba su ikon yin daidai. Akwai wani ɗan uwa, ban san sunansa ba, wanda ya yi sadakatin jariya, ya yi waƙafi, ya gina wani irin gida kamar tsakiyar Abuja gidan yake, wanda gida ne da ake saukar da bayin Allah idan sun zo, ire-iren mu baƙi. Gaba ɗaya mu babu wanda bai yi santin inda aka sauke mu ba. Ana ganewa? A ce an sauke ka inda za ka iya zama hankalinka kwance, ka kwanta, ka yi wanka, ka tashi, ka ji daɗi. Kai wannan bawan Allah, jama'a ku mai kabbara, Allahu akbar. A ƙare masa kabbara, Allahu akbar. A ƙara yi masa kabbara, Allahu akbar. Allah ya sa albarka cikin dukiyarsa, Allah ya ƙara masa dubun dubatan abin da yake da shi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci zuri'arsa.
Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa su Malam Nura ba sai na yi bayani kansu ba, su za mu haɗu a sujada insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.